Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran Freedom Radio tare da ni Baraka Bashir. Hukumomi a jihar Kano sun bayyana cewa ya zama tilas ga duk mutumin da ya gina gida da zuman bayar da haya ya yi rijista a gaban mai unguwa domin kaucewa baiwa ɓata gari mafaka. Mai magana da yawun kotun jihar Kano, Baba Ibrahim Jiba, ne ya bayyana haka a yayin tattaunawarsa da gidan Radio Freedom. Jam'iyyar APC a jihar Sokoto ta bayyana cewa bata gamsu da hukuncin kotun sauraron kararrakin zaɓe da aka gudanar a jiya ba, wacce ta kori karar ɗan takarar jam'iyyar APC Ahmad Ali yana kalubalantar zaɓen gwamna Aminu Waziri Tambuwal. Wannan na kunshe cikin wata sanarwa da shugaban jam'iyyar na jihar Sokoto Alhaji Isa Acida ya fitar a yau. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya buƙaci ƙasar Afirka ta Kudu da ta kare rayuka da dukiyoyin 'yan ƙasashe da dama da ke zaune a ƙasar ta Afirka ta Kudu sakamakon cin zarafi da suke fuskanta, musamman a birnin Johannesburg. Shugaba Buhari ya buƙaci haka ne a yau yayin wata doguwar tattaunawa da ya yi da shugaban ƙasar Cyril Ramaphosa kan yadda za a bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen guda biyu. Takaitattun labaran kenan, sai an jima.